الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 13 ko? 14 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka. Karatunmu da ya gabata a jiya mun kai ƙarshen Suratu Al-Hujurat. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan sabuwar sura, ita ce Suratu Qaf. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Qaf, Allah shi kaɗai ya san ko me yake nihi da wannan harafin. Wal Qur'anil Majid, Allah yana rantsuwa da Alqur'ani mai girma. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Bari dai sun yi mamaki don mai gargaɗi ya zo masu daga cikinsu. Faƙalar kafiruna, sai kafirai suka ce, hadha shay'un ajib, wannan abun mamaki ne. Suratu Qaf ita ce sura ta 50 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma a rubuce. Sannan Suratu Qaf tana da ayoyi guda 45, kuma babu saɓani a wajen lissahin ayoyin Suratu Qaf. Kenan da ittifaƙin malamai masu lissahin ayoyi, ayoyinta guda 45 ne. Suratu Qaf a jerin sabkar surorin Alkur'ani mai girma ita ce sura ta 34. Kenan kahinta an saukar da Suratu Al-Mursalat, bayanta kuma an saukar da Suratu Al-Balad. Kenan Suratul Mursalat ita ce sura ta 33, ita kuma Qaf ta 34, sannan La uqsimu bi hadzal balad ta 35. Suratu Qaf shine sunanta wanda ta fi shahara da shi, wanda aka samo shi daga bakunan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikinsu sun ambaci sunan wannan sura, musamman ma kasancewar akwai hadisai da aka rawaito wanda suke da alaka da ita, kama hadisin Ummu Hisham radiyallahu anha da take cewa ma akhadtu surata Qaf illa an lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kana yaqra'uha fi kulli jumu'atin 'ala al-minbari ya'idhu an-nasa biha. Tace ban haddace suratu Qaf ba sai a halshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a kowace juma'a yana karanta ta bisa minbari yana yi wa mutane wa'azi da ita. To haka ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja sallar asuba da suratu Qaf. Don haka wannan shine shahararren sunanta wanda ya zo cikin littattafan tafsiri da littattafan hadisi da sauran littattafai na ulumul Qur'an. Sannan wasu malamai sun kira ta da suna Suratul Basiqat, Suratu Al-Basiqat, saboda cikinta an ce wa nakhla basiqatin laha tal'un nadid, sai suka kira ta da su wannan sunan da ba a san wanda ya rada mata shi ba, amma Imamu Suyuti ya ambace shi a cikin su littafin shi Al-Itqanu fi Ulumil Qur'an, shi ma bai ga wanda ya rada mata sunan ba. To kaga kenan dama sunayen surorin Alqur'ani kashi biyu ne. Akwai ismun tawqifiyun, akwai ismun ijtihadiyyun. Akwai suna wanda ya dogara akan dalili, ko dai an samo shi ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma sahabban shi, akwai dalili akan suna. Sannan akwai kuma suna na ijtihadi wanda wani malami ma ne zai ga kawai Ya kira surai da haka. To don haka kenan Suratul Basiqat wannan cikin sunayenta ne na ijtihadi na wasu malamai da suka yi suka sa mata wannan suna. Suratu Qaf makkiya ce, ma'ana an saukar da ita ne kahin hijira, gaba ɗayanta makkiya ce da ittifaƙin malamai. Duk da Abdullahi ibn Abbas, yardan Allah ta tabbata a gare shi, tare da wasu daga cikin tabi'ai suna ganin cewa akwai wata aya wadda ita wannan aya madaniya ce. Ita ce faɗin Allah ta'ala: walaqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Suka ce ai tana zance ne akan Yahudawa, shi kuma zance a Yahudawa dan Madina ne ba dan Makka ba. To kaga wannan dai babu hujja ciki, dan kasancewar wannan ayat tana mai da martani akan Yahudawa bai zama dalili na cewa wagga aya ita madaniya ce. Sura gaba ɗayanta makkiya ce, Suratu Qaf. Suratu Qaf an rubuta ta da kalmomi 300, kenan kalma 345. An rubuta ta da haruffa harafi 1474. Suratu Qaf, maudu'in da take tattaunawa akan shi wannan sura mai girma, tana tattaunawa ne akan irin maudu'in da surori makkiyai suke magana akai. Su kuma surorin da aka saukar da su a Makka, kamar da muka sha ambatawa, yawancinsu suna magana ne bisa kan abin da ya shahi tabbatar da annabta da manzantaka tare da hujjoji, da kuma tabbatar da tashi bayan mutuwa, da kuma tabbatar da tauhidi, da kuma wato tabbatar da sakamako bayan mutuwa. To ita ma wannan surai tana tattaunawa ne akan waɗannan maudu'an. Idan za a bata maudu'i guda wanda take tattaunawa akan shi, sai a ce tana tabbatar da cikar ikon Allah da kuma cikar ilimin shi. Shi yasa harko harkon sura ta zano manya-manyan halittu wanda suke nuna cewa Allah ta'ala mai cikakken iko ne. Sannan ta tabbatar da cikar ilimi da masaniya da Allah yake da ita akan dukkanin abubuwan da suke gudana da kuma za su gudana a nan gaba. Suratu Qaf, bayan bismillah an buɗa ta da harafin Qaf. Wannan harafi na Qaf kamar sauran surori ne wanda aka buɗa su da haruffa. Illa iyaka shi ya bambanta da su kasancewar shi da harafi ɗaya aka buɗe Suratu Qaf. Kenan kamar Suratu Sad da aka buɗa ta da harafin Sad, da Suratu Nun da aka buɗa ta da harafin Nun, kenan Suratul Qalam. To haka wannan ɗaya ne. Kenan ɗaya ne daga cikin salo guda 10 wanda muke ambatawa cewa an buɗe surorin Alƙur'ani da shi. To shi kuma wannan salon shine wato usulub iftitah bil huruf tahajji, salo na buɗe surori da haruffa. To wannan an buɗe sura 31 da irin wannan salon cikin surorin Alƙur'ani. Kaga Suratul Baqara an buɗe ta da alif lam mim harafi uku, zalikal kitabu la raiba fi. Haka aka buɗe Suratu Ali Imran da alif lam mim Allahu la ilaha. Haka aka buɗe Suratul Ankabut da alif lam mim ahasiban nasu. Haka aka buɗe Suratul Rum da alif lam mim ghulibatur rum. Haka aka buɗe Suratul Luqman da alif lam mim tilka ayatul kitabil hakim. Haka aka buɗe Suratul Sajada da alif lam mim. Waɗannan surorin guda shidda duka an buɗe su da alif lam mim. To haka alif lam ra, waɗannan haruffan uku alif lam ra, su kuma an buɗe surori guda biyar da su. Suratu Yunus an buɗe ta da alif lam ra, Hud alif lam ra, Yusuf alif lam ra, Ibrahim alif lam ra, Hijr alif lam ra. Waɗannan surorin guda biyar. To sannan ga hawamimu sab'a, waɗanda hamimomi ne guda bakwai Allah ta'ala ya ambata su cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan ga Suratu Al'araf wadda aka buɗe ta da alif lam mim sad. Ga Suratul Ra'd da aka buɗe ta da alif lam mim ra. Sannan ga Suratul Kahfi da aka buɗe ta da Suratu Maryam afwan, wadda aka buɗe ta da kaf ha ya ayyin sad. Sannan ga Suratu Taha da Taha, Yasin da Yasin. Sannan ga Suratu Ash-Shu'ara da aka buɗe ta da Ta Sin Mim, da ita da suratul Qasas. Sannan ga suratul Naml da aka buɗe ta da Tasin. To kenan da sauransu waɗannan dai surorin da aka buɗe su da irin waɗannan hurufu tahajji sura 30 ba ɗaya ne cikin Alƙur'ani mai girma. To Ƙafu tana cikin jerinsu. Sannan kamar da muka sha gayin cewa su surorin nan da aka buɗe su da haruffa ba salo guda ba ne. Akwai wanda da haruffa ɗaya ɗaya kamar irin wannan, akwai wanda da haruffa biyu biyu aka buɗe ta kamar Yasin, kamar Taha. Akwai wanda da haruffa uku uku kamar Alif Lam Mim, Alif Lam Ra. Akwai wanda da haruffa huɗu huɗu kamar Alif Lam Mim Sad, Alif Lam Mim Ra. Akwai wanda da haruffa biyar biyar kamar suratu Shura, Hamim, Ayin Sin Qaf, da suratu Maryam, Kaf Ha Ya Ayin Sad. To ba mai shidda shidda, daga bakin biyar biyar ne. Waɗannan surorin da aka buɗe da haruffa, malamai suna tattaunawa a kansu, suna da maganganu da yawa da suke ambatawa. Akwai wanda suke cewa sirrika ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar a cikin Alƙur'anin shi. Akwai wanda suke cewa sunayen surori ne, wannan yana da rauni. Akwai wanda suke cewa rantsuwa ne Allah ya yi. Akwai wanda suke cewa wato wannan mabuɗayya ne na sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan a taƙaice a bulmule malamai suna da maganganu biyu game da waɗannan haruffan na farkon surori. Magana na farko shine wanda suka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san me yake nihi da waɗannan. Magana ta biyu shine wanda suka ce suna da ma'ana. To wanda suka ce suna da ma'ana wato sun sha bamban, kowa ya faɗi ma'anan da yake ganin ita ce. Don haka za mu faɗi abin da yake da alaƙa da ita ƙafiƙin nan kaɗai. Ƙaf, wasu malamai suka ce, cikin malaman da suka ce tana da ma'ana, suka ce ƙaf ma'ananta ƙudiyar al'amuru, an gama da lamari kawai, an gama hukunta lamari. Da haka aka ce ƙaf ƙudiyar al'amur. Wasu suka ce ƙaf ma'anan shi ƙudratullah. Sai wanda ya faɗi wannan ma'anar ya ce rantsuwa ne Allah ya da cikar ƙudurar shi. Shi yasa maka ga bayan haka ya gayi Ƙur'ani sai ta gayin manya-manyan halittun shi wanda suke nuna lalle shi mai cikar ƙudura. Wasu malamai suka ce ƙaf wannan ai ana nihin ƙif inda amrina wa nahayina wala ta'uduhuma, ka tsaya inda muka ma umarni da inda muka hane ka, kar ka tsallake hani da umarninmu. Wasu malamai suka ce ƙaf iftitahun bi asma'illahi husna, buɗewa ne aka yi da wato wannan harafin mabuɗi ne na sunayen Allah kyawawa. Suka ce kamar irin sunan Allah Qadir, da sunan Allah Qahir, da sunan Allah Qabid, da sunan Allah Qarib, da ire-iren waɗannan Qadin, waɗannan su ne kenan wannan mabuɗin su ne. Wasu malamai suka ce ƙaf, suka ce suna wani ɓaɓɓakeken duci ne, wani duci ne ake ce maƙafu, wanda suka ce wato Zilƙarnai ne lokacin da yake kewayen duniya ya tar da dutsen, ya kira shi, kai wane ne duci? Ya ce ni ne ƙaf. Aka ce duci ne wanda ba kamar sauran duwatsu ba, irin duwatsun nan masu daraja waɗanda ake kayan kwalliya da su ko kuma wasu kayan amfani. Shine suka ce wato ismu jabalin min zumurridin. To zumurrud dama shine dutsen nan mai daraja wanda yake da kima, ake yin abubuwa na amfani da shi. To suka ce ƙafu sunan irin wannan dutsen ne. Suka ce amma shi wanga ɓaɓɓake ne, ya kewaye duniya, yana da rassa a cikin kowace ƙasa. To in Allah ga dama girgiza ƙasa ko hallakar da ƙasa, sai ya maƙafu umarni, ya ce girgiza jijiyoyin shi kenan, da kafi ya girgiza jijiyoyin shi da rassan shi, shikenan ya tabbata. To a taƙaice dai akwai maganganu da yawa a bisa kan harafin qaf. Wannan wasu daga cikin maganganun da malamai suka ambata akan shi kenan. Allah ta'ala shi ya san komi yake nihi da wannan harafin. Abdullahi ibn Abbas ya ce qaf wannan, ya ce suna ne daga cikin sunayen Allah, ya yi rantsuwa da shi.
A tarewa da gare shi kuma ya ce sunayen Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce wal Qur'anil Majid, yana rantsuwa da Alƙur'ani mai daraja mai girma. Kenan ka gana wurin Allah ta'ala ya yi rantsuwa da Alƙur'ani bayan ya ce qaf, sai ya ce yana rantsuwa da Alƙur'ani mai girma, Al-Majid Al-Azim, Al-Majid Ar-Rafi' Rafi'ul Qadar, Al-Majid Al-Karim, duka an fassara shi da haka. Haka Allah ta'ala ya rantse da Alƙur'ani mai girman matsayi, Alƙur'ani mai daraja. To, ita rantsuwa in aka yi akwai buƙatar a gani me aka yi rantsuwa akan shi ko? To menene jawabin rantsuwa? Bisa kan menene Allah ya rantsuwa da Alƙur'ani? Ya rantse da Alƙur'ani mai girma akan me? Nan sai malamai suka rabu biyu. Wasu malaman tafsiri suka ce abinda Allah ya rantsuwa da shi an gaye shi cikin sura. Wasu kuma suka ce a shafahe ne, ba a gaye shi ba, sai dai a kaddara shi. To wanda suka ce an gaye shi sai suka ce, sai suka yi saɓani su ma, to mene ne? Sai wasu cikinsu suka ce, kamar malaman larabci na ɓangaren Kufa, sai suka ce bal ajibu shine. Kenan Allah ta'ala ce wal qur'anil majid bal ajibu. To kaga wannan magana tana da rauni, duk da ta malaman larabci ce. Saboda me take da rauni? Saboda bal wannan harafi ne na idrab, yana nihin in aka kawo bal to akwai wani abu wanda ya gabace shi wanda an buge wannan zancen. Kenan ba wannan zancen ba ne, ba haka nan ba ne. To in kama kace shine aka rantsuwa da shi, Allah ya ce wal qur'anul majid kuma ya ce bal, ba haka ba ne. Kaga ai bai ba. Alqur'ani mai daraja kuma ba haka ba ne. Ina rantsuwa da alqur'ani mai daraja sannan kuma a ce bal, ba wannan zancen ba ne ba, ba haka lamarin yake ba. Kenan baya da daraja. To don haka wannan yana da rauni cewa bal ajibu shine. Sai wasu malamai suka ce wal qur'anil majid, wato suka ce amsar rantsuwai shine qad alimna ma tanqusul ardu minhu. Shi yasa ma saboda tazara tsakanin rantsuwai da amsar ta sai aka hidda harafin fa'un, ba a ce faqad ba. Wasu kuma malamai suka ce wal qur'anil majid, amsa wannan rantsuwar yana nan gaba, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, shine amsar rantsuwar. Wasu malaman suka ce wal qur'anil majid, amsar rantsuwa shine inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun. Kenan bayan Allah ya yi rantsuwa sai ya gayi manya manyan halittun shi, sai ya ce to rantsuwar da ya yi, ya rantse da Alƙur'ani mai girma, lalle a cikin abin da wannan sura ta zana la zikira, akwai tunatarwa. To wannan yana cikin maganganu masu ƙarfi kan wanda suke ganin cewa an ambata abin da aka yi rantsuwa a kan shi. Ra'ayin wani malami kuma ya ce Allah ta'ala ya ce qafu wal qur'anil majid, ma'ana qafu ɗin nan ya ce rantsuwa ce, yana nihin wal qudra, na rantse da ƙudurata da cikar iko na, kuma na rantse da Alƙur'ani mai girma. Sai Allah ya zano manya-manyan wato halittu, sai ya ce inna fi zalika la zikra. To sai malaman da suka ce ba a gayi abin da aka yi rantsuwa akan shi ba, kawai an shahe shi saboda a kaddara shi. To su kuma sai suka zo wajen kaddara shi, wasu suka ce wal qur'anil majid latub'athunna. Allah ya yi rantsuwa da Alƙur'ani mai daraja akan cewa wallahi sai an tado ku bayan mutuwa. Suka ce dalilin da yasa domin nan gaba yana nuna ai zancen da ake kan shi a izamitina wa kunna turaban kenan shine rantsuwan wannan a izamitina wa kunna turaban ya nuna abin da aka yi rantsuwa akan shi. Wasu malamai suka ce wal qur'anil majid, Allah yana rantsuwa da Alƙur'ani mai daraja, wallahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama annabin Allah ne. Suka ce akan haka ne Allah ya rantsuwa. Wasu suka ce kan tauhidi ne. To a taƙaice irin wannan rantsuwai kwatankwacin rantsuwar da take suratu Sad ne farkonta, saduwal qur'ani zizzikir, sai ba a faɗi abin da aka yi rantsuwan ba akan shi. To duk inda Allah ta'ala ya rantsuwa cikin Alkur'ani, mahi yawanci Allah yana yin rantsuwa ne bisa kan wasu ababe masu muhimmanci. To da bibiyar Alkur'ani an gano abu uku ne, kuma yana iya zama duka ukun kansu ne nan Allah ya rantsuwa. Abu na farko shine bisa kan tauhidi, cewa Allah guda ɗaya ne tallin tal, wahdahu la sharika lahu.
Abu na biyu shine bisa kan tashi bayan mutuwa, cewa wallahi sai an tashi bayan mutuwa, babu kwankwanto akan shi. Abu na uku shine bisa kan tabbatar da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ayoyin Alkur'ani sun goyi baya da yawa kan cewa wannan su ne abubuwan da Allah yake rantsuwa da su a cikin Alkur'ani kuma yake ƙarfafa tabbatar da su. Kaga kamar Suratu Safat da Allah ya ce wasafati saffa wazzajirati zajra fattaliyati dhikra, sai ce inna ilahakum lawahid. Wannan shine amsar rantsuwan ko tauhidi ne aka tabbatar da shi. Kaga kamar Suratu Yasin da Allah ta'ala ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim ne, Yasin wal Qur'anil Azim, Yasin wal Qur'anil Hakim, sai Allah ta'ala ya ce mi innaka laminal mursalin. Kaga shine amsar rantsuwa a nan ko, lalle kai kana daga cikin manzannin Allah. Wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala, sai Allah ya ce innaka laminal mursalin. Kenan ya ƙaryata su ko. Shi yasa abin da yahi zama daidai nan shine a kaddara Qaf wal Qur'anil Majid laysa al-amru kama za'ama al-kuffar bal. Kenan ya zama haka nan ne, sai zama Allah ya rance da wato da Alƙur'ani mai daraja mai girma. Amsar rantsuwa shine al'amarin nan ba haka ba ne yanda kafirai suke rayawa, bal ba wannan zancen ba ma ne Allah ta'ala ya ce. Kenan ba haka nan ba ne. To yana sai ya shahi duka waɗannan abubuwan guda uku. Abinda suke rayawa na cewa manzon Allah ba annabi ba ne, ya qulul ladina kafaru lasta mursala, to ba haka ba ne, innaka laminal mursalin. Abinda suke rayawa cewa idza mitna wa kunna turaban zalika raja'un ba'id, to ba haka ba ne ba, latub'athunna. Abinda suke rayawa na cewa wato abin da suke rayawa na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba manzo ba ne, ko kuma Allah bai cancanci a bauta mai shi kadai ba na tauhidi ko, to Allah ta'ala ya ƙaryata wannan zancen. Kenan kaddara cewa wal Qur'anul Majid laysa al-amru kama za'ama al-kuffar, to wannan ya shafi dukkanin waɗannan ma'anonan waɗanda ake kaddarawa. Kuma abin da yayi daidai shine cewa rantsuwa, abin da aka yi rantsuwa akan shi na an shahe shi, wanda suka je suna lalaban shi ciki, to yana da nisa lalaban da suke. Don haka kaddara shi ake yi, sannan kuma ya kumshi waɗannan abubuwan saboda ita kan kanta wato surai ta tattauna akan waɗannan abubuwan da kuma tabbatar da su. Allah ta'ala ya ce bal ba haka lamarin yake ba, ajibu an ja'ahum munzirun minhum, sun yi mamaki don mai gargaɗi ya zo masu daga cikinsu. Kenan kafirai sun yi mamaki. Mamakin me suka yi? Mamakin abubuwa guda biyu kamar yadda ayan nan ta tabbatar. Na farko sun yi mamakin a ce Allah ya turo masu mai gargaɗi, sun yi mamakin zuwan mai gargaɗi. Na biyu sun yi mamakin a ce mai gargaɗin kuma mutum ne ba mala'ika ba. Wannan abu ya ɗaure masu kai. Allah ta'ala ya ce sun yi mamaki domin mai gargaɗi ya zo masu daga wajensu. Kenan suna mamakin a ce wai Allah ya turo manzo, Allah a ce ya turo ɗan aike. Wannan lamari ya ɗaure makafirai kai. Abu na biyu sun yi mamaki a ce kuma ɗan aiken Allah ya zama mutum. Ya kamata a ce ɗan aiken Allah mala'ika ne, kamar yadda ayoyin Ƙur'ani suka tabbatar da wannan ma'anai wajaje da dama. Har ma sun gai ƙarara saboda mamakin ya wuce tunani a zuciya, sai da suka haddo da bakin shi suka ce laula unzila alaihi malak, isa ba sabkar da mala'ika ba akan wannan lamari. To shine Allah ta'ala ya ce faƙalar kafiruna, sai kafirai suka ce haza shay'un ajib, wannan abin al'ajabi ne, abin mamaki ne, abin mamaki ne. Kenan mamakin nasu bai tsaya ba cikin zukatansu ko, sai da suka faɗi ƙarara suka ce haza shay'un ajib, inna haza la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne a ce a turo mutum kuma mutum shine annabi. To kaji kafirai suna mamaki a ce mutum ya zama annabi. Yanzu kuma musulmi ke mamaki haka na ko? Yanzu musulmi ke mamaki a ce annabi ya zama mutum wai. Wannan matsala ce wadda Alkur'ani ya sha tattauna ta cewa kafirai cikin babban abin da ya ɗaure musu kai ba su yarda ba a ce annabi mutum. A Suratu Ibrahim Allah ta'ala sai da ya musu martani, suka ce su me yasa za a cewa Allah ya turo mutum? Sai Allah ta'ala ya ce qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum.
Manzanninsu suka ce masu, eh, mu ba kowa ba ne, mutane ne kwatankwacin ku, walakin Allah ya munnu ala man yasha, sai dai Allah yana yin baiwa ga wanda ya ga dama. Allah ta'ala ya ce sun ce hadha shay'un ajib, wannan babban abun mamaki ne. To me babban abun mamakin? A idza mitina.
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Daga cikin abin da kafirai suka yi mamakin shi suka ce a iza mitina, shin yanzu idan muka mutu, wa kunna turaba, kuma muka zamo ƙasa? To kaga nan ma an shahi amsa. An shahi jawabu na wannan shartukin na iza. A iza mitina wa kunna turaban lanub'athu, idan muka mutu muka zama ƙasa yanzu za a tado mu? Wato wannan abun mamaki ne wajensu. Suka ce zalika raj'un ba'id, ai wannan komawa ne mai nisa. Menene ma'anar mai nisa? Ma'ana yana da nisa ga hankali, hankali ba ya ɗauka. A ce mun mutu mun zama ƙasa kuma a sake tado mu. Haka kafirai suke fangama abin, suna ganin ba ya iya. Kaga cewa wannan abu ne wanda yake mai nisa. Akwai abubuwa guda biyu cikin shi. Abu na farko, akwai jingina ma Allah kasawa, domin suna nufin ba iyawa, kawai wanga abu ne mara iyawa, ba iyawa. Kenan kai tsaye jingina ma Allah tawaya ne da kasawa, ba ya iya tado mu bayan mutuwa, shine kafirai suke ni. Abu na biyu ciki akwai auna shari'ar Allah da mi da hankali. To yana daga cikin abin da, ko kuma in ce shine babban raman da al'ummomi masu yawa suka ɗora layi, suna layi layi suna rubutawa ciki, shine ɗora shari'ar Allah da hankali. Kuma yanzu shine abin da 'yan ƙalaƙatun suke nan suna suke ta wahalar da sauran musulmi jahilai. Kawai kai a nuna ma kawai ya abin ba yayyewa, ya ma za a kai ba ka da hankali ne, wane ne wane, a nuna kawai an ƙaryata hadisi ne tabbatacce na manzon Allah, amma sun ɗauko shi sun aza shi bisa kan molan kansu, ya ƙi hawa shi kenan sun ƙaryata. To yanzu ma za a ɗora da hankali, da Allah irin hankali yan ƙalaƙato ne za a ɗora auna shari'ar Allah da shi. To shi yasa ita wannan sura kaga tunda ta buɗe da zancen cewa kafirai suna ganin abu ne wanda hankali baya ɗauka in an mutu an zama ƙasa a taso, sai Allah ya tabbatar masu cikar ikon shi da wasu manya-manyan ayoyi wanda ga su ya tabbatar kuma hankali baya ɗauka, kuma hankalin ya gani dole ya yarda. Yasa Allah ta'ala ya tabbatar cikin wannan sura akwai wasu ababe wanda inda hankali bai gane su ba to da baya ɗauka, amma ga su nan ya gani kiri-kiri ya ɗauka kuma zam shikenan. Kenan sai isa su tabbatar da wancan ma wanda hankalin bai ɗauka ba, wato suna yiwuwa. Shi yasa shi lamarin Allah ba ka auna shi da hankalinka ka ce idan hankali, da lamarin Allah gaba ɗayan shi malamai suka ce yana hawa bisa kan hankali, amma wani hankali? Al-aqlus salim, lahiyayyen hankali. To ka san hankulan kuma na yanzu sai a hankali dukansu, hankulan duka akwai ɗan tawaya cikinsu. To amma lahiyayyen hankali wanda baya da tawaya baya da naƙasu, shi idan ya auna ta shari'ar Allah da ya tsara to tana daidai. Shi sama wato wani malami ya wallafa littafi, ya sama littafin suna wato tunkuɗe cin karo tsakanin shari'a da hankali. Duk abin da shari'a ta tabbatar da shi alƙur'ani ko a sunna, to wannan baya cin karo da hankali. To shi yasa kaga tsakanin cewa shari'a sabanin hankali da Bahaushe yake bari, tsakanin ƙarya da gaskiya ne. Shari'a sabanin hankali, eh, in hankalin bai ida tawaya ba sabanin shi, bai ida cika ba sabanin shi ne, amma cikakken hankali to ba sabanin shi ba ne, daidai yake da shi. Cikakken hankali duk in ya auna ya duba sai ya ga abin ya tashi da kyau, eh yayi. Amma tawayayyen hankali kawai sai ya ga wani wuri ma ya rasa mahita, ya ruɗe. To shi yasa su kaga kafiran nan wai da kwakwalansu ne da hankulansu suka ɗora auna shari'ar Allah, sai suka ƙaryata, suka ce haza zalika raj'un ba'id, wannan komawa a ce a mutu kuma a sake komawa, kai, suka ce wannan lamari yayi nisa. Haka Allah ya faɗi cikin suratul Ra'd. Allah ya ce wa in ta'ajab, su suna mamaki ba a tasawa. Shi kuma Allah ya ce idan kana son ka yi mamaki to ka yi mamakin wannan magana ta wannan mutanen. Wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid ulaika alladhina kafaru bi rabbihim.
Ulaika al-aghlalu fi a'naqi ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna. Na'am.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Allah ta'ala ya ce qad alimna ma tanqusul ardu minhum, haƙiƙa mun san abin da ƙasa take tauyewa daga cikin jikinsu. Wa indana kitabun hafizu, kuma a wajenmu akwai littafi mai kiyayewa. Allah ta'ala ya maida makafirai martani na nuna cewa shi mai iko ne akan ya tado su. To me matsala? Ba tunani kuke ba a idan aka ziganye aka bi ƙasa an shige cikin ƙasa ya za a yi kuma a dawo? Sai Allah ya ce to duk abin da ƙasa ta canye cikin jikinku Allah ya san da shi, duk abin da ta canye. To kuma wannan ayi ita ma hujja ce akan cewa in mutum ya mutu ba gaba ɗayan shi yake narkewa ba, tare cewa wasu masu bincike na zamani sun tabbatar da wannan ilimin. In mutum ya mutu ba gaba ɗayan shi yake zaganyewa bai bi ƙasa ya narki, a akwai abin da yake ragowa, shi wannan ko shekara dubu nawa ya kwance bai narkewa. To kuma hadisin manzon Allah sallallahu ya tabbatar da shi ko ya ce kullu shay'in yabla min ibni adam illa ajaba zanab, dukkan komi yana narkewa a cikin jikin ɗan adam sai wata ƴar ƙwaya ƴar ƙararrama da ake ce mata ajabu zanab, ita wannan ba ta narkewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce minhu khuliqal insanu wa alaihi yurakkab, daga ga wannan ƙwayan ne aka halicci ɗan adam kuma kanta za a ɗora halittar shi. To yanzu masu bincike na zamani sun tabbatar da wannan gaskiyar da Alƙur'ani ya tabbatar cewa mutum ba yiwuwa a ce gaba ɗayan shi ya naguje babu komai, akwai abin da ke ragowa komin shekarun da ya yi ƙasa, to akwai abin da shi yana nan. To kaga dama ayat aya Alqur'ani ta qad alimna ma tanqusul ardu minhum, haƙiƙa mun san abin da ƙasa take tauyewa take ragewa, domin tanqusu kenan abin da take ragewa. To tunda Allah ta'ala ya san abin da ƙasa ta ci cikin gangar jikinka, tsokokin da ta canyi, ƙasusuwan da ta canyi, gashin jikin da ta canye, hwatun jikin da ta canye, jijiyoyin da ta canye, duka Allah ta'ala ya riga ya san mi ƙasa ta ci cikinka. Kuma da ya tashi da umarni kawai zai mata ta amayo ka shikenan. Allah ta'ala ya ce wa inda na kitabun Hafiz, kuma a wajenmu akwai littahi hafizun wanda yake mai kiyayewa. Hafiz wannan fa'ili ne, fa'il ana fassara shi da fa'il ko a fassara shi da maf'ul, to duka biyun kuma an fassara shi a nan. Akwai wanda suka ce wa inda na kitabun hafizun ai kitabun hafizun, littahi mai kiyayewa wanda yake kiyaye dukkan komi da ke da kwai cikin jikin ɗan adam a rubuce, kuma littafin baya gogewa, ba a shahi shi, ba a canza rubutun shi, tabbatacce ne a wajen Allah. Akwai wanda suka ce kitabun hafizun kitabun mahfuzun ake ni kenan a wajen mu akwai littafi tsararre tsararre wanda wato babu wasu shaidanu wanda za su canza shi ko su lalata shi. To Allah ta'ala a nan ya tabbatar da cikar ilimin shi, cewa yana sane da abin da ƙasa ta rage cikin gangar jikinsu ko. Sannan kuma Allah ta'ala tabbatar da cewa dukkan komi rubuce yake a wajen shi, kuma Allah baya mantuwa, Allah baya rabkana a kan shi. Shi yasa lokacin da Fir'auna ya tambayi Annabi Musa, da Fir'auna ya ji Annabi Musa kamar yana ba shi labarin alamomin za a tashi bayan mutuwa ko, sai Fir'auna ya ce fa ma ba'dul qurunul ula, to ya sha'anin su alƙarnoni na farko, ai kakannin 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 mu an yi ta mutuwa da jimawa, ya aka ba a tado kowa ba yanzu, ya sha'anin su yake su? Annabi Musa sai ya bashi gamsasshiya amsa, qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Yace wannan ilimin su yana wajen Ubangiji na fi kitabin, yana nan cikin wani littafi tabbatacce, la yadhillu rabbi wa la yansa, Ubangiji na baya bacewa kuma baya mantuwa. Don haka duk wanda ya mutu gaba ɗaya abin da ƙasa ta ci tabbatacce ne, rubutacce ne, Allah yana sane kuma mala'ikun Allah sun rubuce. Babu yadda za a kace kai ka nace ko an mance da kai, ko an zo tashin alƙiyama za da kai ba ka taso ba taso da kai ba, an rasa inda ka nuha. Allah ta'ala ya ce yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Na'am.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Allah ta'ala ya ce bal kazzabu bil haqqi, ba haka ba ne, sun ƙaryatar da gaskiya ne dai kawai, lamma ja'ahum, a yayin da gaskiyan nan ya zo masu, fahum fi amrin marij, su suna cikin al'amari wanda yake da rudani da rikici. Afalam yanzuru ila sama'i, shin ba su yi kallo ba ne zuwa ga sama, fawqahum, saman su, kaifa banainaha, yanda muka gina ta, wa zayyanaha, muka ƙawata ta, wa ma laha min furuj, kuma ba ta da wani babbarkiya. Allah ta'ala ya ce bal kazzabu bil haqqi, kawai sun ƙaryatar da gaskiya. Ai tsantsan gaskiya shine Allah ta'ala zai tado mutane bayan mutuwansu kuma ya musu hukunci, ya saka ma kowa. Idan da duk wanda ya mutu shikenan ya bi ƙasa, ya bi ƙasa kenan bai tasawa, ai da azzalumai sun sha. Yanzu yadda mutane suke zalunci a duniyar nan kuma su zo su mutu, wani azzalumin ma in zaluncin shi yawa da ya ga an kama shi sai ya kashe kanshi. Zai mutane ita ko? To in haka nan ne kawai da an bi ƙasa shikenan, ai shikenan. Kuma da me yasa wato in mutum ya zo ya yi mugunta ko zalunci da ya kashe kanshi sai a ƙyale shi? Aka mata a ci gaba da fasga mai mari, ci gaba da bugun shi, ko kuma a ƙona gawar tashi. Don haka Allah ta'ala ya ce sun ƙaryatar da gaskiya ne lokacin da gaskiyan nan ta zo musu, fahum fi amrin marij. To tunda sun ƙaryatar da gaskiya, to ina daidai take? To sai suka rasa daidai, suka yi ta bankaura. Shi yasa Hassan al-Basri ya ce wato wasu mutane ba su taɓa barin gaskiya ba face sai al'amarinsu ya rikice musu. Duk inda kaga waɗanda suka rabu da gaskiya suka kama hauragiya, to za a ga lamarinsu ya rikice musu. Ɗauki example na ‘yan ƙalaƙatan da nake magana yanzu. ‘Yan ƙalaƙato ba sun bar Alƙur'ani da sunna ba? Sun bar su duka biyun, kaka ce a sun riƙe Ƙur'ani, ƙarya ce suke. Duka biyun sun bari, kuma kama ɗauka cewa sun riƙe Alƙur'ani sun bar hadisan manzo Allah sallallahu, to fahum fi amrin marij. Ko ba su cikin ruɗani da rikici da saɓani? Tun daga sallah ma kaɗai ta ishe su saɓani, ya za a yi a yi sallah abin ya gagara ganawa. Kowa na son kwanyen shi da molan kan shi da tunanin shi. Wani in ya sha kunu ya ƙoshi sai ce a ya gano kawai sallan nan. Akwai wani nan ya mai shi cewa ya sallan nan ma babu ita cikin Ƙur'ani. Kana ɗan Kala Kato a yamai. Cewa ya kwata-kwata sallan nan ya ce shi wannan duke-duke da mutane suke mamaki suke bashi. Ya ce ina Allah ta'ala ya sa ce Alƙur'ani kwata-kwata bai ce a yi haka ba. Don haka as-salatu cikin Ƙur'ani ya ce sadarwa ake ni. Ya ake min salata ka tsaye da sadarwa. Don haka me sadarwa? Kawai shikenan ka samu lokaci ka gana da Allah ko ka karanta Ƙur'ani, shikenan ka tsaye da sadarwa. To wasu masu kaihin basira suka ce a akwai ta, an ce a yi ta, amma raka'a bibi ce, babu abin da ya wuce raka'a biyu ce. Wasu masu kaihin basira cikin suka ce kai, sallan nan fa a barta yanda take. Aka ce to ya take cikin Qur'ani? Ka ce yanda dai musulmi ke yin ta kawai haka nan ne take. To ina Qur'ani ya ce a ta? Suka ce masana wa sulasa wa ruba. Aka ce to ku karanto daga farkon aye uli ajnihati. Sai aka ce zancen mala'iku ake masu huka-hukai guda biyu. Suka ce wai guda biyun nan shine sallar asuba. Allah yana zancen wato mala'iku uli ajnihatin, masu huka-hukai, masina cikinsu akwai masu bibi biyu, wa thulatha akwai masu uku uku, wa ruba akwai masu huɗu huɗu. In kuma ta nisa'i ce, Allah yana zancen aure ko fankihu ma taba lakum minan nisa'i. To sai an kala kato sai su karanto farkon, sai ce ga sallolin nan masina bibi asuba kenan. To ko da nan kaɗai aka tsaya, Kala Kato ta tashi, ka a tai ko ina, kawai a tsaya nan. Dan Kala Kato kace sallah ita ce masana wa thulatha wa ruba' ko? To mun yarda da ayar da ka sha, amma saura cikin aya ka gwada mama inda aka ce wagga asuba ce, wagga azhar ce, wagga asar ce, wagga magriba. Ai ba in ka gayi mu kenan shine kala katan mana. Kawai ka hana mu bin annabi, kai ka zo kana dora mu bisa tafarkin banza da wuri. Sai ka ce mama masana, me fasaran masana bibi biyu? To mun yarda da wannan fasarar. To.
To sai ka ce sallar asuba ake nihi, to Kala Kato kenan. Thulatha uku uku, mun yarda da wannan fasarar. Sai ka ce magariba kenan, Kala Kato kenan kai ma. Waruba huɗu huɗu, mun yarda huɗu huɗu. Sai ka ce a azahar, la'asar, isha'i, mun ce to Kala Kato kenan. Shi yasa ba mai yarda da ku, muka ce ku ƴan Kala Kato ne, ba ƴan ƙalan lahu ba ne. Domin da ƴan ƙalan lahu ne da sai ku ƙyale Allah shi kaɗai bayanin shi. Amma sai ku ce ba a sauraron bayanin annabi, amma duk wata aya ta zo ku sai kun mata bayani. Ka taɓa ganin ɗan ƙala ƙaton da bai ma wata aya bayani ba? Babu, ba ta karantuwa, dole sai ya ƙara. To wannan ƙarin kuma duk inda musulmin kirki zai natsuwa, ka natsi tsakaninka da Allah, ka saurari ɗan Kala Kato in dai kana da fahimta da basira. To abin da zai tabbatar maka da cewa bisa kan ɓata ɗan Kala Kato yake, bai iya jan aya bai yi ƙarin bayani ba. Shi kuma wannan ƙarin bayanin Kala Kato. Ko ma wace aya ce ya ja, sai ka ji ƙarshe ya ce to ai kaza ake ni. To kazan nan da zai cewa shine ya ga dama ya seta ta akan hakan. Don haka wato wasu mutane ba su taɓa barin gaskiya ba face sai lamarinsu ya zama saɓani ba. Yanzu Allah ta'ala ya ce sun ƙaryatar da gaskiya ko, sai ya ce fahum fi amrin marij. Zaka su suna cikin lamari marij, shine mukhtalitin, al'amari wanda ya cakuɗe aka rasa ina daidai take. Wasu malamai suka ce marijin mukhtalifin, al'amari na saɓani. Wasu suka ce marijin ana nihin wato al'amari wanda dukkan maganganun da malamai suka faɗi kusa suke da juna, duka su je su dawo, ma'ana cakuɗewar lamari, saɓani, rikirkicewar lamari, damewa al'amari. Fahimu fi amrin marij. To su kafirai da suka ƙaryatar da gaskiya, to yanzu ina gaskiyar take wajensu? Sai suka ce sihiri ne, wasu suka ce waƙa ne, wasu suka ce bokanci ne, wasu suka ce ƙarƙaran ƙarya ne. Kowa abin da ya ga dama sai ya zo ya faɗi. Kaga kenan amrin mariji ne, babu wani tsayayyen zance. Sai Allah ta'ala kamar yadda ya saba kafa dalili a wajen cikar ikon shi akan tado matattu, sai ya ba da dalili da wasu manya-manyan halittun shi. Kai ɗan adam ɗan tajamuki curut, ka kalli kanka ka ce in ka mutu Allah bai iya taso da kai, to baka kallon sama, wa ya halicce ta? Yanzu wanda ya halicci sama bata gagare shi ba, kai curut kawai sai ka gagari Allah. Kawai ka gagari Allah, baka tasawa, ka narke ka bi ƙasa. Baka ji kunya ba ma ka kalli sama ka ce Allah ya halicce ta, ka kalli ka ce in ka mutu kai ba a iya tado ka. Shi yasa Allah ya ce a antum ashaddu khalqan amis sama, shin ku ne kuka hiwaya halitta ko sama? To al kowa sa amsa, me amsa? Sama ta haihuwa halitta. Sai Allah ya ce bana ha, to mun gina ta. Haka Allah ta'ala ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Hakika halittar samai da ƙasai ya hi girma akan halittar mutane. To me yasa mutum zai kalli kanshi ya ce Allah bai iya tado shi? Zagin Allah ne kake da kuma jingina mai kasawa da tawaya idan ka ce ba Allah ba zai iya tadowa ba. Don haka Allah a nan ma ya ce afalam yanzuru ila sama'i fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Shin wannan kafirai masu musan tashi bayan mutuwa ba su kalli sama ba ne, ginin sama da take sama gare su, yanda muka gina ta, gini tabbataccen gini wanda babu wani injiniya da ya ishe ya kwatankwacin shi. Wa zayyanaha, kuma muka ƙawata ta, wa ma laha min furuj, kuma ba ta da wani ɓaɓɓarkiya, ba inda ta cage ko ta dare ko ta ɓarke, babu. To wannan aya Allah ya tattara wasu abubuwa guda uku a cikinta wanda suna yawan maimaituwa cikin Alƙur'ani. Waɗannan abubuwan guda uku, abu na farko cikinsu shine tabbatar da ingancin ginin sama. Wannan Alƙur'ani ya yi ta kafa hujja da wannan babban aya ce cewa sama ginan na Allah ya ce waje alna sama a saƙafan mahfuza. Allah ta'ala ya ce was sama a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Allah ta'ala ce alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Allah ta'ala ya ce wato Allah ta'ala ya ce wa khalaqna fawqakum sab'an shidada a cikin suratul Nabai, ya farkon aya yake? Wa banaina fawqakum sab'an shidada, mun gina sama gare ku sammai guda bakwai masu ƙarfi. A cikin suratul Mu'minuna Allah ta'ala ya ce walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin.
Allah ta'ala ta tabbatar da wato wannan cikin ayoyin Alkur'ani masu tarin yawa. Abu na biyu, tsararren wato tsaro da sama take da shi, cikakken tsaro da Allah ta'ala ya sanya a cikin sama. Wannan tsaron Allah ta'ala ya tabbatar da shi kamar yadda ya ce a suratul As-Safat, ya ce wa hafiznaha min kulli shaytanin wa hafiznaha wa hifzan min kulli shaytanin marid. Haka wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim cikin suratul Hijr ne ko? To Allah ta'ala ya ce kuma ja'alna sama'a saqafan mahfuza. Tabbatar da Allah ta'ala ya cewa wa zayyanaha, Allah ya ta maimaita haka, walaqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin a suratul Mulk. Allah ta'ala ce wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza dhalika taqdir. Haka Allah ya ce inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib. Ana Allah ta'ala ya tabbatar ayan nan da ya ce kaifa banainaha, su kalli sama su gani yanda muka gina ta, wa zayyanaha, sai ya ce wa malaha min furuj, kuma ba ta da wani babbarkiya. To shi ma wannan babbarkiyar da sama ba ta da shi Allah ya tabbatar, kamar yadda ya faɗi a suratul Mulk, ya ce farji'il basara hal tara min futur, ka mai da ganin ka sama ka kalla da kyau in kana kwankwanto ko in baka taba ganin ta ba. Allah ce ka kalle ta da kyau ka gani, hal tara min futur, ko ka ga wani babbarkiya a cikin ta. Da futur da furuj duka ma'anan shi guda. Abinda futur aka faɗi can nan aka ce furuj, duka ma'anan shi guda. Ma'anan shi shine ashuququ was-sudu'u, babbarkiya da caccagewa da tattasgewa da wawwazgewa, shine ma'ana. Ka taɓa ganin wani huda ko wani caga a cikin sama? Babu. To sai kuma ayoyin Ƙur'ani suka tabbatar da za ta cage ko? Akwai lokacin da za ta cage, akwai lokacin da za ta ɓaɓɓarki. Amma yanzu dai Allah ta'ala ya yi ta ƙalubalantar mutane cewa yaushe ne za ta cage? Allah ya ce idan sama'un shaqqat, idan sama ta cage, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Fa yawma idhin waqa'atil waqi'a wa shaqqatis sama'u fa hiya yawma idhin wahiya. Allah ta'ala ya ce was sama'i idha sama'u fatarat. A cikin suratul Muzammil ya ce yawman yaj'alul wildana shiba, sai ya ce as-sama'u munfatirun bih. Duka tabbatar da cewa sama za ta tarɗe, za ta cage, za ta twale, za ta dare, amma lokacin da alƙiyama ta zo. Amma yanzu Allah ta'ala ya tabbatar da cewa cikakkiyar halitta Allah ya halicci sama wadda babu wata baraka, kuma Allah ya ƙawata ta da taurari. Na'am.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Allah ta'ala ce wal arda madadnaha, kuma ƙasa mun shimfiɗa ta, wa alqaina fiha rawasiya, kuma mun jajjefa manya-manyan duwatsu a cikinta, wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, kuma a cikinta mun fitar da kowane irin ɗan icce mai ƙayatarwa mai kyan gani. Tabsiratan, Allah ya ce wannan duka abin lura ne, wa zikira, kuma wa'azi ne, li kulli abadin munib, ga dukkanin bawa mai komawa ga Allah. To nan ita ma wannan abin da Allah ta'ala ya faɗi kan ƙasa shi ma ya ta maimaituwa cikin Alƙur'ani. Dalilan da suke nuna Allah ya shimfiɗa ƙasa, ya baza ƙasa, ya sauƙaƙe ƙasa, ya hore ƙasa saboda mutane su amfana. Haka Allah ta'ala ya sanya duwatsu a cikinta. Wannan duwatsun manya da Allah ya sanya su suka hana ta ta girgiza. Su suke ɗaɗɗaure da ita, kamar yadda ya ce wato wal jibala autada, duwatsu su ne turakunta. Allah ta'ala ya tabbatar da cewa kuma cikin ƙasa ya fitar da nau'ikan 'ya'yan itace daban-daban. Ita ma irin wannan aya ta ta maimaituwa. Sai Allah ta'ala ya ce dukkanin waɗannan manya-manyan ayoyin tabsiratan, domin su zamo abin lura, wa zikira, kuma su zamo wa'azi, abin tunatarwa wanda zai tunatar da mutum Allah da girman Allah. Amma ba kowa za su zama ma abin lura ba, ba kowa za su zama ma wa'azi ba, sai wa likulli abdin munib, sai dukkanin bawan da yake wato yawan komawa ga Allah, wanda yake mai da al'amuran shi ga Allah.
To anan za mu dakata. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta wa musu da mu so mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ghfir lana dhunubana ajma'in. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma asrafna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna innaka antal ghafurur rahim. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إننا نسألك حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.